Subhana ga bakin labari, ta ji an tilasta ni wai na je Sambisa, ban faso ba.
Komai kake buƙata mun tanade shi sosai, fannin zuma da fannin nama. Sambisa ga fura ga nono, sai na ɗauko malo da indima in dama. In je in dandama ma shayi da jardibino, ga shimfiɗan farar darduma.
Me zai hana in baki sadakin ku je ku ɗaura, ke sai ki zo da ƙarfe 10.
Ah, ina za a yi biki ba ango, zai fi kyawu in kai ka dai garin mu kusa ba da ƴan uwana.
Jije dogo mai wanke godiyar kakanmu, shekaran jiya Aisha zuma miya cije shi. To ni ne nake zama gunjinyar kin gaba ni da ikon da zan gusa in bar shi.
To tun da na fito da shirina kuma ga mota, kaga sai mu je in gan shi. Komai naka yanzu ya shafe ni, tun da dai aure dole ne da kai ba fashi.
To ai ƙauyen su babu hanyar mota, masu mashin ma sai su ini su kwana su hantsi ba su yi iso ba.
Daure ka ɗau jakar ka bi ni ya masoyi na, kar ka sanya rai yayi ciwo.
Dama ina buƙatar in sanar da ke fa ni likita na ya ce in bari in yawo. Domin idan na hau mota na yi tazarar zango nan gurin yana mun ciwo.
To yanzu yaya za a yi kenan, zuciyata kuma kai kaɗai take yin kiwo.
Lallai ku kunkuru zai yi fira, ban yi tsammanin ludayin miya zai iya kada mai gida ba. Subhana ga bakin labari, ta ji an tilasta ni wai na je Sambisa, ban faso ba.
Kuma kaga gobe ne tafiyan nan, ya kamata ka shirya a nemi shadda yadi.
Wai ya kike batun tafiya gobe? Mu fa nan gobe Ilori za mu je maulidi. Kuma sauri nake, ana ta jira na a anguwa, na karɓo aron kuɗin mai gadi. In kina ganin ba zan dawo ba, riƙe takalmi na na dama ƙirar kedi.
A'a, mu je in raka ka dai a biya shi, don kuna rantse mai raba mu ni da kai yau fa ban gani ba.
Ni fa mata bakwai na ba wata takarda saboda shegen zafin hannu da saurin duka. Sai na bari kina yin girki in zuba miki naushi saboda kin kaɗa kuka. Sannan a shekara 2 in na yi cefa ne uku, to kin ci arzikin mai Makka.
Ni dai in za mu je Sambisa daura auren nan, na aminta zan aure ka.
‘Yan mata, ta da kanki ki ganni in faɗa miki ne gaskiya, ba za ne aure da damuna.